بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله، وما بكم من نعمة فمن الله، وما توفيق إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلامان على رسول الله. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon ƙare ibadu na cikin azumin watan Ramadan, wanda abin da muke da tafe da shi yau, ya za a yi a tafi idi, da yaushe ya kamata a tafi idi, ta wace hanya za a bi, ta wace hanya za a dawo, me ake yi kafin tafiya idi. Abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda an rawaito hadisai daban-daban da kuma ayyukan sahabbai daban-daban, kamar irin sun an duba musannaf ta Abi Shaiba da musannaf ta Abdurrazzaq da Muwadda ta Maliku bin Anas, Imamu Darul Hijra. Haka nan ka duba ashabu kutubu tis'a ma gaba ɗaya, za ga sun kawo abubuwa mabambanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi domin tafiya idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin azumi a cikin idi guda biyun nan, ko idin ƙaramar sallah ko kuma idin babbar sallah, ba a yin azumi. Sannan idin ƙaramar sallah za a ci abinci kafin a tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ci dabino, mara yake ci kafin fitarsa idi na ƙaramar sallah. Yakan ci uku, yakan ci biyar, abin da yake dai mara shi ake so mutum ya ci kafin ya tafi filin idi. Idan ka tafi filin idi, a hanya za ka yi ta kabarbari, kana ta girmama Allah da ziga Allah da kambama Allah da nuna isa da tunƙaho na Ubangiji maɗaukakin sarki, tare da farin ciki da nishaɗi da karsashi. An so ka sa mafi kyan kayanka, mafi kyau kayan da suka fi kowanne kyau, shi za ka ɗauka ka saka. Duk kayan da suka fi kyau a wajenka su za ka ɗauka ka sa. Idan kuma akwai sababbi, to su za ka ɗauka ka saka. Za ka tafi hanya ta hanyar da take daban, sannan in ka tashi dawowa kuma za ka dawo ta wata hanya daban. Sannan idan ka isu zuwa ga filin idi, ba a buƙatar kai sallah, wanda ake ce mata, ba a buƙatar kai sallah. Kawai idan ka isu samun guri za ka yi ka zauna har sai liman ya fito. Idan liman ya fito aka yi sallah ta idi, ka saurari abin da ake so ka saurara na huɗuba daga abin da shi wannan wato limami ke faɗa. Wannan shine abin da ibadar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya ɗora al'ummarsa a kai. Sannan idi to rana ce ta a ci a sha. Ana so kowa ya ci abinci mai kyau, a ci abin sha, a ci abinci, a sha abin sha, ya zama kowa yana cikin annashuwa da farin ciki da nishaɗi a wannan rana. Domin Allah yakan alfahari da wannan ranar, musamman an dawo daga idi, Allah ke cewa mala'iku, ku zo ku ga yadda bayina suke bauta min, ku zo ku ga yadda bayina suke. Allahu akbar. Don haka wannan rana ce ranar da ba a buƙatar a yi mata azumi, a ci a sha. Sannan kuma rana ce da ake buƙata a yi ziyarce-ziyarce, a yi dukkan wasu wasanni da ake yi domin farin ciki, wanda na ga masallatai ba sa ɗabbaka irin waɗannan abubuwan. Ya kamata a ce masallatanmu a san cewa sallah ake yi, a samu masallatai ko kuma gurare da za a dinga yin wasa wanda bai saba wa shari'ar musulunci ba. Imam Bukhari ya kawo hadisi a cikin littafinsa wanda sai da Aisha radiyallahu anha wa nafa'na bi ulumiha fi daraini amin, take kallon wato wasu mutane sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo suke wasa a masallacinsa. Har ta zo take kalla, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ya ishe ki ne? Ta ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo, ita ma tana kallo, har ta gaji dai ta tafi. To kaga wannan irin sai kamata a ce a dinga tattarawa, ba wai abin da ya shafi gidan gala, gidan da zai abubuwan da za su rusa tarbiyya ko abubuwan da za su kawo cikas a rayuwar al'umma ko a tarbiyyar al'umma ba. A yi wasanni, a ware inda za a yi wasanni, maza su yi, magidanta su yi, yara su yi, ƙanana su yi, duk ya zamo an yi haɗaka a wannan ranar da za a samu farin ciki. Allah ka kawo mana arziki da ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. A yi sallah lafiya. Wa salatu wa salamu ala rasulillah.